Kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Shahidan Musulmi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan daren 29 a cikin watan Ramadan. Wato shi wannan dare na 29 dare ne mai matuƙar mahimmanci, dare ne mai daraja, dare ne mai fa'ida. Za mu iya cewa shi ne daren ƙarshe a cikin watan Ramadan idan har an ga wata, wanda zai kasance 1 ga watan Zulƙa'ida ko? Shawwal. Muje? Wanda idan an ga wata za mu iya cewa shi ne daren ƙarshe a cikin watan Ramadan, sai kuma za mu shiga 1 ga watan Shawwal. Idan kuma ba a ga wata ba, zai kasance dare ne na kusa da ƙarshe a cikin watan Ramadan. To a cikin wannan dare mai albarka ana so a yawaita addu'o'i, ana so a yawaita neman gafara, a yawaita salatin Annabi, sannan kuma ana so a yawaita neman kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Insha Allah a cikin wannan dare akwai wani sallah wacce ake so a yi, wacce ita ma tana da matuƙar tasiri sosai. Sannan baya ga haka kuma ana so a yi wanka, sannan shi ma domin yana sauƙaƙe zunubi. Sannan ana so a ba da sadaka a cikin wannan dare mai albarka. Har wala yau akwai wata sallah raka'a biyu wacce ake so a yi, wacce take da mahimmanci sosai. A kowace raka'a za a karanta Fatiha da ƙul huwallahu 20. Duk wanda ya yi wannan sallar, Allah ta'ala zai yi masa rahama a lahira. Baya ga haka kuma idan muka yi duba za mu ga cewa idan mutum ya yi a'mal sosai a cikin wannan dare, ta iya yiwuwa zai kai wani Ramadan mai zuwa, ta iya yiwuwa kuma ba zai kai wani Ramadan mai zuwa ba, Allah shi ne masani. To yana da kyau a cikin wannan dare mai albarka mutum ya yawaita addu'o'i da zikirori da sadaka, tare da kuma roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, sannan ya yafe zunubai, ya sa kuma mutum yana da cikin ƴantattun bayi a cikin wannan wata mai albarka. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokaci. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.